Layi tanadi dai mun yi tanadin waɗannan shuke-shuken suna da yawa da za a daddasa su a ko'ina. Target ɗinmu by 2030 muna targeting about 30 seedlings, muka ci 30 million seedlings. So za ka ga kamar abun ya yi yawa, amma it's possible, it's achievable, za mu iya mu yi insha Allah. So tanadin da muka yi, kamar yanzu wannan community mun zo za a shuka waɗannan abubuwan, su wanda suke wannan community ɗin za su zama in charge of waɗannan bishiyoyi.
A kawo ruwa ko kore.
Assalamu alaikum. Gida, ka gabatar da sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mahmud Muhammad Abdullahi, kwamishina na ma'aikatar muhalli da albarkatun ƙasa na jihar Zamfara.
A wannan rana ga mutane nan dandazo, mun ga ana wani abu a nan wajen, shin me ke faruwa?
To, alhamdulillahi, yau do dai ba yau ya kamata ba, 5th of June ne ya kamata mu yi Environment Day, amma saboda wasu abubuwa kamar wasu jihohi sun yi, mu ba mu yi ba, sai yau Allah ya ba mu ikon yi. Rana ce da aka ware ta duniya domin kula da muhalli da muke ciki. Kamar yadda ka sani, kowa ya sani, ana fama da gurɓatan yanayi da abubuwa da dama da suka kawo ɓaci na yanayinmu wanda ake cewa climate change da Turanci. Kuma wannan daga cikin abubuwan da yake kawo waɗannan abubuwan na climate change shine share bishiyoyi da ake yi a gurarenmu, especially kaga Zamfara muna kusanci da Sokoto inda akwai desert. Desert ɗin nan tana matsowa ko da yaushe kusa da mu, ko mutanenmu suna saran waɗannan bishiyoyi. So wannan rana rana ce da aka ware domin ƙirƙiro da abubuwa na kula da muhalli namu, daga tsaftace shi zuwa shuka bishiyoyi zuwa, ya zan ce, degradation na wannan na da Hausa, zaizayar ƙasa da duka sauransu. So wannan rana rana ce da muka zo yau domin mu shuka waɗannan bishiyoyi a wannan guri da sauran gurare.
Duba da cewa ga shuka nan an shuka, duk da shi shuka yana buƙatar kulawa. Menene tanadi da an kai dangane da kulawa da waɗannan shuke-shuke da an kai?
To, alhamdulillahi, tanadi dai mun yi tanadin waɗannan shuke-shuken suna da yawa da za a daddasa su a ko'ina. Target ɗinmu by 2030 muna targeting about 30 seedlings, muka ci 30 million seedlings. So za ka ga kamar abun ya yi yawa, amma it's possible, it's achievable, za mu iya mu yi insha Allah. So tanadin da muka yi, kamar yanzu wannan community mun zo za a shuka waɗannan abubuwan, su wanda suke wannan community ɗin za su zama in charge of waɗannan bishiyoyin. Kula da bishiyoyin nan da a tabbatar cewa ba a tsinke shi ba ko awaki ko tumaki ba su zo suka cinye ba. So in ka kalli wannan community ɗin, kaman gaba ɗaya babu inda bishiya guda ɗaya take. So insha Allah za a bi duka a sa wannan bishiyoyi all over. In ka ba da ɗan shekaru kaɗan, za ka ga bishiyoyin nan sun zo sun girma, kuma bishiyoyin nan sun amfani al'umman da suke cikin wannan community ɗin.
Na'am, to duba da cewa kasantuwar kulawa da wannan, akwai wani tanadi da an kai dangane da waɗanda sun ka ɓata shi?
Eh, akwai tanadi a hukumance ai. Ka dama ka sani ai a shari'a tamu ta Zamfara mun haramta yankan itace, abin da ake cewa deforestation da Turanci. So duk wanda ya yanke ice akwai hukunci da za mu yi mishi. Za mu sa hukuma ta kama shi kuma za a kai shi kotu a hukunta shi. Da wannan ina ƙara amfani da wannan dama in kira mutane da suke yankan bishiyoyi su daina. Yankan bishiyoyin nan yana haifar mana da illa kala-kala.
Bishiyoyin nan su suke producing oxygen da muke shaƙa, muna producing carbon dioxide da suke amfani da shi. Wannan oxygen ɗin yana da amfani gare ka, shine numfashinka ai, kai zamanka na mutum. Sannan bishiyoyin nan su suke rage yanayin ɗimaman yanayi, da in babu su a guri zaka ji guri yayi zafi. In ka kula, bana ba a taɓa zafi ba irin wanda aka yi bana. Saɓanin inda aka fito, wasu suna cewa tun shekara ta 1986 ko 87 ne ko 88 ba a taɓa zafi ba irin wannan da aka yi, wanda ake cewa heat wave da aka samu bana. Kuma in ka kalli yanayin dalilin da ya kawo shi shine rashin kula da muhalli, shi ya haifar da wannan abun. Amma idan mutane suna kula da muhallinsu, a koyaushe za su samu muhalli mai natsuwa, inganci da za su zauna ciki su yi rayuwarsu. So wannan bishiyoyi, duk wanda ya katse shi ko kuma ya yanka bishiya, akwai hukunci da za a yi mishi. Za mu kai shi kotu. Akwai environmental tribunal court da muka yi domin kai masu wannan defaulters domin a hukunta su.
Duba da cewa wannan an fara da shi daga babban birnin jiha na garin Gusau, ko zai karaɗe sauran ƙananan hukumomi 13?
Insha Allahu, duka hukumomin, ƙananan hukumomi guda 14, babu inda ba za a yi wannan program ɗin ba. Akwai zagaye da za mu yi a kowace ƙaramar hukuma da za mu je da za a shuka waɗannan bishiyoyi, especially ma wanda suke bordering Sokoto, kamar irin in ka ɗauki can gefen su Bakura da su Shinkafi da su Zurmi. In ka kalli akwai wannan na desert encroachment da Turanci, wanda da Hausa zaka ce kusantar hamada tana kusowa kullum, gurgusuwar hamada. So kaga wannan bishiyoyin ana buƙatan su a waɗannan wuraren. Da wannan ma gwamnatin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ta kawo wasu cooking stoves, risho da ake dafa abinci da shi, wanda yake ba sai an yanka itace ba ko an sare itace an dafa wannan abinci. They are called Safe 80 cooking stoves. Wannan cooking stoves ɗin suna nan, insha Allahu za mu raba su a waɗannan ƙananan hukumomi da muka faɗa da suke da kusanci da wannan kusa gurgusuwar hamada, domin mutane su samu sauƙi wajen sarrafar da abubuwansu na dafa abinci a gidajensu. Saboda wanda suke yanka itace, kaga idan aka raba musu, kowane gida aka raba wannan, aka ba da Safe 80 cooking stove ɗin nan, yanzu muna da kusan guda 2,700 yanzu a ƙasa a hannu. Idan aka rarraba su kowane gida aka bayar, zaka ga yana amfani da coal ko charcoal da ake cewa briquette da Turanci. Wannan idan aka kunna shi zai iya yi kusan awa 4 da minti 42, zafin shi bai ɗauke ba. So za a iya a dafa abinci na mutum kusan 20 da shi, kuma baya amfani da itace, ɗan garwashi kaɗan zaka sa da shi zaka yi ka dafa abinci. Kaga wannan zai taimaka wa mutane gurin dafa abinci da ba sai sun sare itatuwa sun dafa abinci da shi ba.
To akwai saƙonka zuwa ga gwamnati?
Eh to, gwamnati ai tana iya ƙoƙarinta kamar yadda kake gani, wannan ɗin aikin gwamnati ne. Mai girma gwamna ya damu da muhalli da muke ciki saboda ya san mahimmancin muhalli. Sannan muhalli da shi ne tushe kusan na kowa da komai, duka akan muhalli muke. Idan muhallin nan ya ɓaci, rayuwarmu ce ta ɓaci. So gwamnatin mai girma gwamna Dauda Lawal tana iya ƙoƙarinta domin tabbatar da an kare mutuncin wannan muhalli da tsaftace shi. Da wannan ne ma wannan gwamnati ta mai girma gwamna ta fito da tsare-tsare daban-daban na kula da waɗannan muhallan da muke ciki, wanda tun daga zuwan mu wannan mulki da Allah ya ba mu, ku kuna ganin shaida ne na waɗannan tsare-tsare da kowane lokaci ake kan yin su a gwamnatance. Gwamnati tana ba da kowane kulawa, kowane taimako da tallafi da ake buƙata domin tabbatar da cewa waɗannan muhalli an kula da su. Abin da yake shine mutane ya rage mu mu yi ƙoƙari mu ba wannan gwamnati mai adalci goyon baya domin a tabbatar cewa wannan muhallin da muke so a kula da shi an kula da shi.
To fatanka na ƙarshe zuwa ga al'umma?
To fatana na ƙarshe zuwa ga al'ummar jihar Zamfara shine mu ƙara haƙuri da yanayin da muka samu kanmu a ciki na tsaro da taɓarɓarewa ta ilimi da muka zo muka tarar da ita da lafiya. Kamar yadda kowa ya sani, gwamna na iya ƙoƙarin shi akan waɗannan abubuwa, shi yasa ya yi declaring state of emergency on education, ita harkar ilimi. Kamar yadda ka sani ko kuma kake gani wajen commissioning project na mai girma gwamna na shekara ɗaya, babu wata ƙaramar hukuma da take a ƙarƙashin wannan jiha tamu ta Zamfara da za ka ce babu wani aiki da aka yi, daga gina tsangaya, gyara makarantun ne, gyara asibitoci.
Matsala ta tsaro matsala ce da mun zo mun same ta, kuma muna iya ƙoƙarin mu. Shi yasa muka ce babu sulhu tsakanin mu da barayi, babu ja da baya. Dole za mu fito mu yaƙi waɗannan mutane 'yan ta'adda kamar yadda suke yaƙan mutane suna kashe su babu dalili. So abin da nake yi amfani da, ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara su ƙara yi wa wannan gwamnati addu'a. Gwamna ya zo da ajanda ta canji, ta kawo canji na gari da ake cewa rescue mission da muka zo mu yi domin al'ummar mutane, a rayuwar mutanen jihar Zamfara ta inganta. Bancin wannan, babu wani ƙuduri da Dauda yake da shi akan mutanen jihar Zamfara face kishin Zamfara da yake da shi da ci gaban wannan jiha tamu mai albarka. Ina amfani da wannan dama in kira mutanenmu na jihar Zamfara da su dage wajen yi wa wannan gwamnati fata alkhairi da addu'o'i a ko da yaushe domin samun nasara ta mu samu sabuwar Zamfara da muke alfahari da ita ko za mu yi alfahari da ita gaba insha Allah.
To sai ga ma'aikatar muhalli ta jihar Zamfara ta zo tana dashe a wannan shiya ta. Ya ka ji da ka ga wannan hukuma, wannan ma'aikata ta zo?
Abin da zan ce kawai, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana, kasancewa mun yi wata 2 da rubuta wannan takarda matsayin mu na community na wannan unguwa zuwa ga shi commissioner na environment domin a zo a ƙaddamar muna da wannan dashen itace. To sai ga shi Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da yardarsa yau ya kawo mu, ya gwada mana wannan rana. Kwamishina ya zo da daraktocin shi da permanent secretary da tawagar shi na ganin cewa an ƙaddamar muna da ainihin wannan dashen itace a ƙarƙashin jagorancin His Excellency Dr. Dauda Lawal.
To wani tabbaci za ku ba wannan ma'aikata na ganin cewa kun kula da waɗannan dashe da an kai muku, ba ku bari suka lalace ba?
Insha Allahu ta'ala mun yi alƙawalin za mu kula da su yadda ya kamata a bisa ga doka da oda da shi mai girma kwamishina ya gai. Da izinin Ubangiji subhanahu ta'ala za mu ba mara kunya, kuma nan da watanni insha Allahu ta'ala in ya zo zai ga canji insha Allahu ta'ala.
To me kiran ka zuwa ga waɗanda kuke zaune tare da su a wannan anguwa?
Kira na gare su, wannan community namu, to mu ƙara ba da haɗin kai da goyon baya don ganin samun ci gaba da kuma kulawa da waɗannan itatuwa da gwamnati ta turo a dasa saboda mu, don ci gabanmu da ci gaban unguwarmu.
Of Environment, Ministry of Environment, sorry, Malam Mahmud, sorry, Mahmud Muhammad Dantawasa Bukkuyum, the Permanent Secretary, Alhaji Garba Altine Daura, Uban Ƙasan Gusau, Bashir Muhammad Kabir. Distinguished ladies and gentlemen, sir, permit me to speak in my native language. Manyan baƙinmu, barka da zuwa. Kamar yadda kuka ji na faɗi, kwamishina ne na environment yau ya kawo mana tattaki har zuwa ina? Government Girls. Kun san sunan shi? To, ya zama muku test next week. Sunan shi Mahmud Muhammad Dantawasa Bukkuyum. Kuna ji na ko? Then babban secretary from the same ministry, Alhaji Garba Altine. Ku rinka saurara saboda wannan kusan civic education ko? Fine. Sai kuma mai martaba uban ƙasa Gusau, Bashir Muhammad Kabir Ɗan Baba. Yau sun zo makarantarmu saboda ina ga yau ranar World Environmental Day. An zo ne a ƙaddamar mana, kun ga dai shukoki an kawo ko? To sun zo ne a dasa mana shuka ke don mi me? Don mu kula da su, mu ƙara tunawa da wannan rana, don rana ne mai muhimmanci. Saboda haka muna ma baƙinmu barka da zuwa. Da fata a tashi lafiya.
Uban ƙasa na Malam Bashir Ɗan Baba domin ya gabatar mana da jawabansa na matsayin uba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mai girma kwamishina na ma'aikatar environment da permanent secretary, sauran manyan baƙi, 'yan makaranta, 'yan jarida, shugaban makaranta ta wannan makarantar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, ina halarta wurin ƙaddamar da shuka itatuwa a cikin wannan jiha tamu, a cikin wannan gari, a cikin wannan makaranta. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne da ci gaba cikin al'umma a ce a ba shuka itace muhimmanci, wanda dukan abin da gwamnati ta kira zuwa gare shi ga itace, kan shuka itace, to addini ya ma riga ta. Don ice shi adda falala wadda idan saura awa guda alƙiyama ta tashi ka shuka shi, to a kai sakamako wurin Allah subhanahu wata'ala. Haka nan kuma kashe shi ba da dalili ba, shi ma ba aikin alheri ba ne, laihi ne. To haka kuma hukuma ke kira. Don haka yanzu idan hukuma ta dasa itace, to ku kuma sai ku zama masu ladabi da biyayya, ku kula, ku ga tashinsu. Abinda kun ka sani ne ba sai an faɗa muku ba, kowa ta Allah shi ya jagora, Allah ya sa a ƙare lahiya, ya mai da kowa gida lahiya. Ku kuma karatu Allah ya sa albarka, ya sa a ƙare lahiya, kowa ya samu rabo ne na rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayanan Sarkin Gabas kenan, Bashir Muhammad Kabir Ɗan Baba, ga babban kwamishina a wannan ma'aikata ta muhalli da ma'adanai ta jihar Zamfara, Mahmud Muhammad Ɗan Tawasa Bukkuyum, wanda zai yi a wannan wuri. Assalamu alaikum.
Ina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Baya su ɗaliban kuna ji na? To sannunku, ku yi haƙuri, ƙila lokacin tashin ku makaranta yayi, kun tsaya kuna jiran mu. Yau kamar yadda kuka ji bayanin su, in kun saurara da kyau, 5 ga kowane wata na June na kowace shekara ce rana ta muhalli ta duniya. Yau nawa ga wata? Yau 11. To saboda 5 ga wannan wata muna da wasu ayyuka da muka yi ta yi, tafiye-tafiye da bamu nan, shi yasa muka ɗauki jiya da yau domin mu gudanar da wannan aiki na National World Environment Day, Environmental Day, da Hausa wanda ake cewa rana ta muhalli ta duniya. Kun san muhalli? Meye muhalli? Meye muhalli? Kamar yanzu inda kuke nan zaune muhallin ku ne. Muhalli kuma yana da kyau ku yi mai ku kula da shi. Kamar yadda kuke kula da kanku, ku tsaftace jikinku, haka ya kamata ku tsaftace muhallinku. Wannan yau kun ga Allah ya sa yau ba rana. Da akwai rana da za ku so ku tsaya ƙarƙashin me? Wannan bishiyan nan, wannan bishiya ta wannan itace. To yana daga cikin amfanin wannan rana shuka waɗannan itace. Za mu shuka muku wannan itace a cikin makarantarku. Muna son ko da za mu dawo wata shekara mu ga itacen nan sun tasa, ba ku cire su ba. Kun yi alƙawari ba za ku cire ba? Za ku kula da su? To mun gode sosai da sosai. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Kuma na ji kuna ta kiran mai girma gwamna, ku ci gaba da yama mai girma gwamna addu'a. Manufofin shi na alkhairi ne na kawo canji jihar Zamfara, domin Zamfara ta inganta gare mu gaba ɗaya, ta zama abun alfaharinmu. Allah ya muku albarka gaba ɗaya.
Idan an kai dashen ana so ya zamanto ku naku ne, kuma ku an kai ma. Ya kamata ku ɗauki cewa wannan itacen kamar kai ka shuka abinka, kuma za ka ba shi kulawa mai kyau.
Hankali dai. Ba ma sai an sare ta ba.
Hakanan ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je zuwa ga shugaban wannan makaranta domin ya yi jawabin maraba da baƙi.
Sunana Abdullahi Abba Zurmi, shugaban wannan makaranta Kamande Secondary School, Unguwar Gwaza. Kamar yadda kuke gani dukanku, mun samu baƙi a daidai wannan lokaci wanda yake suna tare da rakiyar jami'ai. Kamar da kuke gani, akwai kwamishinan wannan hukuma, Honorable Mahmud Muhammad Ɗantawasa, akwai kuma Perm Sec da ya rufa masa baya, Honorable Alhaji Garba Altine Dauran Marafan Dauran. Sannan akwai rakiyar wannan uban ƙasar Tudun Wada, wakilin sarkin Gabas, wakilin Sarkin Gusau, shine Bashir, Alhaji Bashir Muhammad Kabir Ɗan Baba. To, ina so yi amfani da wannan dama mu miƙa godiya ƙwarai da gaske da wannan ziyara da aka kawo mana ta wannan aiki, tare da nuna cewa an zaɓi makarantarmu ɗaya daga cikin waɗanda za a ƙaddamar da wannan dashen itace na wannan shekara ta bana 2024. Saboda haka muna fatan mai girma kwamishina da mai girma Perm Sec da shauran da wakilin mai martaba Sarkin Katsina Gusau, muna fatan Allah ya saka masu da alheri, tare da kuma wannan ainihin gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawal Dare. Muna fatan Allah shi masu jagora, Allah kuma ya taya masu, Allah ya riƙa masu, Allah ya sa a wanye lafiya. Daga wannan nake son in yi amfani da wannan dama in ce Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya sauke su gidajen su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Mai girma kwamishinan ma'aikatar muhalli, Alhaji Mahmud Muhammad Ɗantawasa, da famanan sakatare, sauran wakilan kwamishinoni, duk da sauran manyan baƙi, shugaban wannan makaranta, ɗaliban makaranta, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, a madadin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, ina ta biye cikin tawagar mai girma kwamishina na ma'aikatar muhalli don kewayawa wurare waɗanda sun ka cancanci a kawo musu gudunmawa ta shuka itace bisa ga wagga rana ta duniya wadda mai girma kwamishina ya amfani da ita. Kun san ba ƙaramin alheri ba ne irin ma matsananciyar ranar da mun ka hito a ce akwai itace wurin ga sun girma, wanda ba sai an biɗi runwa ba in za a wani abu, ana iya tsaya ƙarƙashinsu. To, ɗaya daga cikin abubuwan da kuka iya hange ne na unhwanin icce da kuma kare masifa irin ta iska. In itace sun yawa ga wuri, suna taimakawa a samu kariyar masifa ta iska ga wuri. To, in yi unhwani da wagga dama in yi kira gare ku, za a shuka itatuwan ga gabanku, waɗanda adda hali ga gida su ma can akwai wuri wurinsu, su ma suna da dama su shuka, don abu ne mai kyawu, abu ne wanda gwamnati ka horo a yi, kuma addini ya hora. To, biyu ta haɗu, don haka a ƙoƙarta in akwai wurin sawa ba nan makaranta ɗaya ba a sa shi, yana kariya ga hamada, wanda ita ce ke ƙaro mana ƙarin zahin da aka fama da shi. Da fata Allah Ubangiji ya ba da ikon aikatawa, sannan ya sa a yi lahiya a ƙare lafiya. Yadda mun ka zo lafiya an ka taru, Allah sa a ƙare lafiya, ya mai da kowa gidan shi lafiya, ya saka ma ita gwamnati da alheri Bisa ga wannan abu da ta kawo cikin al'umma wanda ya kamata a yi, to kuma ta yi. Don haka ku kuma sai ku kula, ku zama masu ba da ruwa da kulawa a ga girmansu, don akwai sakamako babba. Allah shi mana jagora, shi ba mu nasarar samun sakamakon wurin Allah Maɗaukakin Sarki, ya sa makaratunku albarka. Allah ya sa a ƙare lahiya. Allah kuma ya saka ma uwayenku da alheri da sun kai tsaye su ga kuna zuwa makaranta, da su malamanku su ma ba a basu baya ba. To Allah shi maishe mu gida lahiya gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ministry of Environment and Natural Resources, Zamfara State, representative of the Honorable Commissioner of Humanitarian Affairs is here with us. Sarkin Gabas na Gusau, representing His Royal Highness the Emir of Gusau, Alhaji Muhammad Kabir Danbaba, Bashir Muhammad Danbaba, and other ministry staff, the NGGW, UNICEF, and all other agencies and international donor agencies that are here present with us. Permit me to speak in Hausa language, though we are supposed to address the congregation in English. Zan yi amfani da wannan dama in tunatar da mu mahimmancin wannan taro namu yau. Yau 11 ga watan June shekara ta 2024, amma ba ita ba ce ranar Environment Day. Akwai rana da aka ware ta duniya domin kula da muhalli, ita ce World Environment Day or Environmental Day. Ita ce 5th of June na kowace shekara. Za ku tuna wani wata na ce? 5th of June na kowane wata. Kun san menene muhalli? Menene muhalli? To yanzu ku kalli wurin zamanku, saboda in kuka duba cikin makarantanku ba ku da bishiyoyi da yawa. Ƙila ruwan da aka yi yau da safe ko kuma wani lokaci cikin wannan damina ya sa wannan iska ya kware muku wannan kwanon naku. Da akwai bishiyoyi a wannan guri, da iskan zai tsaya akan bishiyoyin. Kun ga amfanin dasa bishiya. Kun san menene bishiya? Itace gashi nan wanda kuke gani a cikin makarantanku. In kuka duba ba ku da shi da yawa. So mun zo muku da itace da za mu shuka muku a cikin wannan makaranta taku mai albarka, kuma muna fatar baɗi insha Allahu za mu dawo mu duba waɗannan itace mu ga sun ƙara girma. Idan mun shuka muku wannan itace, ɗalibai, mun ba ku amana ku yi ƙoƙari ku kula da waɗannan itace. Kun san ko ga addini yana da kyau a shuka itace. Duk lokacin da dabba ko mutum ta raɓi wannan ice, kai da ka shuka shi za ka samu me? Za ka samu lada, yauwa. So wannan itace da za mu shuka muku, muna son in Allah ya yarda ko da za mu dawo baɗi mu ga itacen nan kun kula da shi, ba ku bari ya tsinke ba ko an cire shi, ya yi girma. Idan icen nan ya girma kuna da irin shi da yawa, duk lokacin da za a yi iska komai ƙarfin shi, da ikon Allah ba zai ɗaga muku kwano ba. Sannan lokacin zafi, in kun kula bana an yi zafi sosai ko? Amma idan akwai itacen nan da yawa a cikin unguwanninmu da gidajenmu, za mu sauƙi wannan zafi da muke fama da shi, za mu samu sauƙin shi da ikon Allah. Don Allah wannan itace da za mu shuka muku, da principal da staff ɗinka, da Allah ku kula da itacen nan. Kuma we are hoping to come back next year insha Allahu to do more of this. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira gare ku ɗalibai. Kun dai ga gwamnatin canji ce ko? Kun ga ayyuka ko ina ko kun haka kuka saba gani? Ko ina akwai aikin alkhairi ko? To da Allah ku ci gaba da yi ma mai girma gwamna addu'o'i, Allah ya mishi kariya, ya ɗora shi akan nasara a ko da yaushe. Waɗannan ayyuka da ya ɗauko daga ilimi, lafiya, tsaro, ci gaban al'umma, Ubangiji Allah ya sa ya ɗaure ya ci gaba da yi. Ba ku ce amin ba? Yawwa, haka nake so in ji. Saboda idan aka ci gaba da haka duka za ku taso, ni ma matashi ne, ai kun gani ɗan saurayi irin ku ko? Kowa zai zo ya zama kwamishina kamar irin shekaru na ko? To sai da Allah ku dage da karatu da yi wa mai girma gwamna Dauda Lawal addu'a, Allah ya mishi nasara, Allah ya mishi jagoranci, Allah ya ɗora shi akan hanya ta gari. Waɗannan ayyuka da ya ɗauko muna jihar Zamfara na alkhairi, Allah ya sa farawa kenan. To mun gode sosai da sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ina fatar an gane. Da haka nan ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira shugaban wannan makaranta, za ta zo ta yi jawabi na maraba da baƙi.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai sunana Rabi'atu Aliyu Gidan Goga, shugaba a wannan makaranta ta Unguwar Gwaza Housing Estate. Ina mai maraba da zuwan wa'annan manya-manyan baƙi a wannan makaranta, muhimmiyar makaranta ta firamare ta Unguwar Gwaza Housing Estate. Ina ma shugabanmu, Honorable Commissioner of Environmental, barka da zuwa. Muna kuma godiya da kulawar shi gare mu da kuma kawo mana wannan dashe-dashe na itace a cikin makaranta domin mu ƙayata muhallinmu ya yi haske, ya yi kyawu, ya yi ma'ana, mu samu inuwoyi kuma mu samu lada. Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya mashi jagoranci, kuma ina godiya sosai ga kuma manya-manyan baƙinmu kamar famanan sakatare Garba Altina Dauran, muna godiya gare shi da kuma ba da haɗin kan shi da kuma goyon bayan shi zuwa wannan makaranta mai albarka ta Unguwar Gwaza Housing Estate, tare da Sarkin Gabas, wato wakilin sarki Bashir Kabir Ɗan Baba, shi ma muna mishi maraba da zuwa, da kuma sauran makarabban da suka zo wannan makaranta, duk muna muku maraba da zuwa. Muna kuma godiya da Allah ya kawo ku wannan makaranta mai albarka. Allah ka ba mu sa'a ya shige muna gaba, kuma muna alfahari da wannan gwamnati mai albarka, muna alfahari da wannan shugabanci naku, kuma muna godiya. Allah ya saka ma kowa da alheri.
Amin.
Allah ya ba mu sa'a.
Da mai girma sarki, watan Sarkin Gabas Bashir Muhammad Kabir Ɗan Baba, domin ya yi mana jawabi na kasantuwar shi uba a wannan wuri.
Ma'aikatar muhalli ta jihar Zamfara, Alhaji Muhammad Muhammad Ɗan Tawasa da famanan sakatare nashi, wakilan kwamishinoni, sauran manyan baƙi, shugaban wannan makaranta tare da ma'aikatanta, ɗalibai, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a madadin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Dr. Ibrahim Bello OFR, ina biye ga jagoranci na mai girma kwamishina na wannan ma'aikata da na faɗi don kawo muku wannan aiki na alheri. Na farko, muna ba ku hankuri, lokacin tashin ku har ya wuce, amma kun gan mu mun zo haka, to ba muna can zanne gida ba ne, muna can wurin irin wanga aikin wurin 'yan uwanku ɗalibai. Mun biyo wurare da yawa, to sai yanzu lokaci ya kawo mu wurinku. Don haka muna ba ku hankuri, ku kasance kuma masu hankuri don karatunku shi albarka. Ina fata Allah ya sa karatunku shi albarka, ya kuma saka ma uwayenku da sun ka jure wurin turo ku tare da dagewa ta malamanku da ita kanta gwamnati da uwa, don duk nauyin da ana ita ta ɗauke shi. To alhamdulillahi, muna kewayawa ne kan wannan rana ta duniya ta muhalli. To shine mun ka biyo mai girma kwamishina wurin kawo muku wannan dashe na itace, wanda kun san inda an ka hito an yi rana da yawa. To in ga itace Allah ya sa suna da yawa, to sai ku isko kan iska ya shiga da zahi sai ya bi ta ƙarƙashin ice, to ya rage sannan ya shiga muku cikin aji. Kun ga akwai rangwame. To ina kira gare ku yanzu ku kiyaye, ku ga yadda aka dashe, kuma in an ka yi duk aikin da an ka ce malaman ku za su yi, mun san ku ne za ku yi. Don haka ku kiyaye ku ga cewa abubuwan nan ba su lalace ba. Kuma kashe shi laihi ne ba dalili. Don haka ina kira gare ku, ba makaranta ba ko gida, in ba dalili wanda a dalili to ba a sare ice. Allah shi ya jagora, Allah ya ba ku ikon kiyayewa, Allah kuma ya sa da yawancin rai. In ita kuma gwamnatin jiha, bisa ga wannan taya tamu jagorancin mai girma kwamishina, to Allah shi jagora yadda mun ka zo lahiya, to Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Makaranta ita ma mai albarka, duk da na ga ɗaliban naku ba su da yawa, ko sun watse ne? Sun watse, ok, lokacin, to ku yi haƙuri. Famanan sakatare na ma'aikatar muhalli da albarkatun ƙasa na jihar Zamfara da muƙaddashin kwamishina na ma'aikatar taimako da jin ƙai ta jihar Zamfara, Humanitarian Affairs, da partners ɗinmu na Great Green Wall da UNICEF da other international donor agencies duka, ina muku barka da zuwa wannan wuri. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, mun zo domin mu shuka muku itace a wannan rana da muka sa ta ranar environment ta duniya. Amma ranar environment ta duniya shine 5 ga watan June na kowace shekara. Amma yau 11 ga watan June na wannan shekara mun zo kwana 6 latti. Wannan kuma ya zo ne dalilin wasu ayyuka da muka sami kanmu a ciki, shi yasa muka sa jiya da yau domin mu yi wannan exercise ɗin. Kamar yadda muƙaddashin mai martaba ya faɗi, Sarkin Gabas na Gusau Alhaji Bashir Muhammad Kabir, shi shuka itace yana da amfani gare ka ɗan adam da dabbobin da suke tare da kai a gefenka. Sannan akwai ihsani har wajen Ubangijinmu. Na lura makarantar nan taku kusan bishiya guda ɗaya kawai kuke da shi. So lokacin zafin nan ban san ko ya kuka yi coping da zafi ba a wannan makaranta. Kuna buƙatar wannan itace da yawa, kamata a ce wannan makaranta ma kuna da bishiyoyi sun kai kamar guda 20 yanayin yadda take. Wannan bishiyoyi za su kare ku lokacin daminan nan, iska in ya taso da ƙarfi, silin ku ko kwanon ku ba zai ɗaga ba, saboda iska yana ta bishiya yana tare iska. Sannan lokacin zafi za ku amfana da waɗannan itace. Sannan wannan itace za su taimaka muku wajen zama wannan guri cikin natsuwa. Saboda haka ina amfani da wannan dama in kira ku, kada wanda ya cire wannan ice inda aka shuka shi. Muna so baɗi insha Allahu ko da za mu dawo mu samu wannan ice ya girma, saboda mu samu ƙwarin gwiwa mu ƙara sa muku wasu. Kuna so aiko? Za ku kula da su? To kuma sai ku sanar da 'yan uwanku da ba su nan da suka tafi kafin mu zo mu same ku mahimmancin wannan itace da kuma barin wannan itace tare da ku. Sannan ku yi amfani da wannan dama ta wannan 10 na ƙarshe da muke ciki na wannan wata na Zulhijja mai albarka, ku yi wa wannan jiha tamu addu'a da wannan shugaba namu gwamna, shugabanmu mai adalci Dr. Dauda Lawal, kan ƙudurorin shi da nasarorin da manufofin shi da ya ɗauko, Allah ya bashi nasara, Allah ya mishi jagoranci. Kuma ku yi amfani da rana Arfa da za a yi ana gobe sallah, duk da na san wasunku ba za su iya azumi ba. Ku tsaya ku yi wa jihar Zamfara addu'a. Za ku taso duka, kuna so ku taso ilimi ya bunƙasa ko kamar yadda kuke makaranta yanzu, ga lafiya ga zama lafiya ko? To da Allah wannan itace ku kula da su. Principal, wannan itace za mu ba ku amana da ke da staff ɗinki na ma'aikatan na makarantanku. Muna son in mun dawo next year insha Allah mu ga bishiyoyin nan sun girma domin mu samu ƙwarin gwiwan ƙara shuka wasu. To mun gode sosai da sosai, Allah ya muku albarka. Yawwa.
Kowane sai ku ɗiba. Ko ba ku ɗebe gaba ɗaya ba, ko sama kun ka cire da ɗaya, kuma wanga ko bai kai ƙasa ba, ka gane, a turo ƙasa.
Ba a sawa da leda.
Ka koya ma ɗalibai 'yan uwanka.
Sai ku koya ma saura da ake shuka shi.
Kun gani ko?
Sai a ɗan bar rami yadda ruwa za su kwanta.
In the future ba.
Kusa.
Hajiya, ya yi masa ɗin.
Sai ku tsaga. Ku tsaga. Ku tsaga.
Kun lura da yadda aka yi ko? Muna aiki ke sauran.
Turo ƙasa.
Allah ya sa albarka, yadda masarauta take da albarka, Allah ya sa ma itacen ga albarka.
Hannunka fa za ka shiga.